Motsarwa ake kiran shi. In ba haka ba sai kai ta kafirtar da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. An ka ce mace bai halatta ta ɓoye abin da ke cikin cikinta ba in ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe. To mace da ta ɓoye ma mijinta tana da ɗa, kuma sai ta mutu kuma bata gaya mai ba, ko ya mutu bata faɗa ba, har ɗan nan ya koma zuwa ga waɗansu misali, kuma sai ta mutu bata tuba ba, ta zan kafira ko kure ta aikata babbar kaba'ira? Kaba'ira ta aikata. Amma Qur'ani ya ce in kunna yu'minna billahi wal akhir. To irin wanga ka riƙe shi da kyau. Lokacin da yake magana da su, su musulmai ne, amma har in imanin ku ya kai.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna Talata kenan ko 14 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratu Yunus. Jiya mun fara bayani a aya ta wato 84 kenan, sai lokaci ya muna halinsa, a shafi na 218. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah kuma ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله، إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Na'am, to, kamar yadda muka sani muna taɓo waɗansu matsaloli na zamani da suka shafi wato azumi kenan, haka ne ko ba haka ba? To, a yau za mu yi bayanin kan wata matsala, shin abin da ya shafi addakhilu ilal jismi abral udhun, an gane ko? Abin da ya shiga ta kunnai, shin yana karya azumi ko baya karya azumi? Akwai magani da ake sawa a kunnen mutum, to shin ya halatta mutum ya sa shi yana da azumi ko bai halatta ba? Malamai sun ce wannan abin ana kiran shi da Larabci qatratu marham. Marham da ha babba ne, riƙe da kyau don ga kalma tana baka santa ba. Akwai marham, shi marham yana nufin wani abu ne wanda asalin kalma akwai ta a Larabci, amma wanga zamanin ne suke amfani da ita don saboda suna kamar wani abu ne wanda ake sawa a cikin wato kunne, amma asalinta tana nufin ma'anoni daban-daban. Daga ruhama an ka samu ta, ruhamatun, muna ji da kyau, ko kuma wato ruhamatun jam'in ta ruham, ko rihmatun jam'in ta ita ko riham, an gane ko? Shine almataru alqalil, ruwan da ya sauka ɗan kaɗan, shi ruwa Laraba suke ce ma ruhama, kuma shi suke ce ma rihma. Ba sani ko mun fahimta ba. Shi yasa Laraba suke cewa Ruhimatil ardu. In an ce ruhimatil ardu ba da haƙar mai ba ne an yi mata rahama, a'a, an yi mata tsatsafi ko an yi mata tsitsihi. An gane ko? Duk Hausa da kake amfani da ita. An gane ko? Ai asabaha arrihmu kenan. An gane ko? Shi ko arrihamu jam'i ne na rihmatun, wato ruwa mai damshi kenan, kamar abin da ke cewa ruwan malka. Wa huwa al-mataratu ad-da'ifa. Kaji abin da sun kace, ana cewa al-mataru kuma ana cewa al-mataratu. Al-mataratu ad-da'ifa su ne ruwa waɗanda suke masu rauni, an gane ko, waɗanda suke sauka ga ƙasa. To daga nan dai an ka samu marhamul udhuni. Shi wannan abin shi ma yayi kama ne daga mi, kamar wannan ruwan yadda yake sauka ɗab ɗab ɗab, ruwan malka ko waɗanda Bahaushe ya ce akuya da suna bugunta ta ce da ɗab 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 ga da kai tukunya. An gane ko? Ma'ana wai ba ta son su. To almuhimmu, kamar yadda waɗannan ruwan suke sabka ɗab ɗab, haka dai a kunnen ka kake sa shi, an kashe mishi marhamul udhuni ba marhamul ardi ba. Kuma sai an kai masa fi'ili marhama yumarhimu, sai a ce marhaman. An gane ko? Shi yasa kuma Laraba suna cewa marhamal jurha wada'a alaihi marhama. Idan ka ɗora ma abin nan kurji ko a ce wurin da ka yi rauni wani ɗan abu wanda za a wani ɗan magani ka ɗan yayyafa mishi wani magani, sai a ce wada alaihi almarham. An gane ko? Duk da yake sun ce shi almarham nan wato abin nan ghita'u lidin yutla bihi, wato wani nau'i ne tila'u. Tila'un, in an ce tila ana amfani da shi duk abin da yake da laushi wanda ake shafawa. Shi yasa penture ana kiran shi tila. An gane ko? Ma yutla bihi, duk abin da shafa shi ake yi. Sun ka ce layyunun yutla bihi aljurh aw yudlaku bihi aljild, abin da ake kwaba ma rauni ko kuma ake wato abin nan yudlaku bihi aljildu, ko da shi ake yi ma mutum massage, ko ba haka nan ba ne? Eh, waddar ku da cudan yawa inji malaman fiqh. Aw tukhalu bihi al'ayn. Wasu kuma Laraba suna amfani da shi wajen abin da ake sa mai ido, saboda cewa marhamul ayn, saboda ana dan diga shi dab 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 yana shiga. To zance mafi inganci, an gane ko, babu alaka tsakanin abin da an kasa cikin kunnai da karya azumi. Muna ji da kyau, wannan shine magana tabbatatta. Amma malamai da suke bayani sun ce to ana samun wata hala, shine halatu kharqi tablatul udhuni. Tablatul udhuni akwai wani dan haki-haki, wata iyaka iyaka da Allah ya sanya cikin kunnai, ita ce take hana abin da ke cikin kai ya zo ga kunnai, sannan kuma ita ke hana abin da ya shigo ta nan ya isa can. An gane ko? Wani abu ne da tabla shine kamar ganga. Kun san ganga tana da wata ƴar fata, to muna iya cewa fatun kunne na ciki, don ba mu cewa ganga kunne ba, Bahaushe ba zai gane ganga kunne ba. To idan wannan abin ya tsage, an gane ko, to sai mutum ya zuba wani abu a ciki, to ta nan abin zai wuce, in ya wuce kuma zai zo har ta makoshi. To akwai azumin mutum ko babu? Malamai suka ce ko da wannan abin ya tsagi dan kasa wani abu, jijiyoyi na kai da na ido da na hanci da na makoshi suna da alaka. Shi yasa wani lokacin in kasa abin sai ka ji shi, irin yadda in ka zuba ruwa ka yi madmada, an gane ko, ai an san halshenka zai cakudu da ruwa, an san kuma wannan zaka ji wannan ruwan a cikin mi, a cikin bakinka. To tunda bai karya azumi ba, haka ne dan ka sa magani ko da ka ji alamun shi a cikin makoshinka bai karya azuminka ba. Wannan ita ce fatawar Sheikh Al'allama Sheikh bin Baz da Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin da kuma Sheikh Al-Doktor Wahbatu Zuhaili, wani malami ne na ƙasar Suriya, yana da littafi At-Tafsirul Munir, yana da littafi Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu, yana da daga cikin wanda sun kai rubuce-rubuce masu yawa, bai jima da rasuwa ba. Sannan kuma da sauran malamai, kuma shine qarar na Majma' Fiqhul Islami, majalisar malamai ta duniya da ta yi zama a Makka, abin da ta ɗauka kenan, ba ra'ayina ne na kawo maka ba. Mun ji wannan da kyau ko? To da haka wannan shine abin da malamai sun ka basuwa. Sai kuma abin da yake da alaka har yanzu da wannan mas'ala shine mas'alatu ghasulul udhun, magani wanda ake sawa mai wanke kunne. An gane ko? Maganin wanke kunne ba maganin ciwon kunne ba. Shi wannan kamar in akwai Dauda ne, za ku ga yanzu wani lokaci za a kai mutum a ce idon shi cikin kunnen shi akwai waɗansu abubuwa, ya kamata a sa waɗansu ruwa a wanki. To idan mutum yana da azumi aka sa maganin wanke kunne aka wanke kunnensa, an gane ko, shin akwai azuminsa ko babu? Malamai suka ce wannan bai da alaƙa, matsalar kamar duk guda ce. Yadda in an sa magani na ciyo da magani na wankewa Bai isa cikin makoshi, bai isa cikin ciki. Sai dai idan ya kasance wannan fatar da muka yi zance ta tsagi, makhruqa kenan, tablatul udhni makhruqa, an gane ko, fa sayakunu dakhilu min kamiyati ad-dawa sa'il akbar min qatrati al-udhni. To a nan za a samu matsala, saboda shi maganin da za a zuba na wankewa wani lokaci yawa ne da shi. Ina fata an fahimci ni, sabanin wancan wanda yake zamantowa ɗigo ɗigo ɗigo. Kuma wannan maganin suka ce yana ɗauke da ruwa, asalin abin da an ka abin nan dashi ala qadrin kabirin min al-ma'i aw al-mawad al-mughadhiya. Shi wannan maganin ana ganin ruwa ne, tun da galibi ruwa ne an ka dan ƙara ma waɗansu abubuwa. To shi idan ya wuce, sun ka ce wato kenan idan zai wuce a cikin cikin mutum tun da matsayin ruwa yake, to kuma wannan abin ya tsage, to azumin ka zai iya karya. Ina fata an fahimce ni. Yawwa, amma sun ka ce idan ya zamanto shi wannan chemical ne, sai aka sa shi sai ya wuce har ya je can cikin cikinka, suka ce chemical din an yi shi ne don wanke kunne, bai ɗauke da abinci, bai ɗauke da mi abin sha. Sun ka ce to wannan in ta waccan hanyar ce yabbi ba zai kare mi ba, ba zai karya azumin ka ba. Ban sani ko mun fahimta ba. Amma dai idan mutum ya san yana da wannan matsala, in ba dole ba, tunda akwai saɓani, in ya san wannan abin ya tsage, kafin ka samu wanda ya samu wannan matsala ma ai cikin mutane akwai wahala. Amma saboda shari'a ta shafi kowa da kowa, ta shafi talaka, ta shafi mai kuɗi, ta shafi mai jagoranci, ta shafi wanda ake jagoranta, ta shafi mace, ta shafi namiji, ta shafi yaro, ta shafi babba, ta shafi musulmi, ta shafi kafiri. Ba ka nan ba ne? Wani zai ce a shari'a ta shafi kafiri, ta shafi kafiri mana, ba ana da'awa ba. Ai cikin shari'a na akwai da'awa, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ko ba ka nan ba ne? Akwai kuma ahkamu ahlul dhimma, Ibn al-Qayyim littafi akan wannan. Ko ba ka nan ba ne? To dan haka babu abin da shari'a ta bari sai dai in kai ne baka san shi ba. To ina ganin za mu bar bakin wannan abin da ya shafi kunne kenan, sai gobe idan Allah samu na cikin masu rayuwa sai mu zo mu ga abin da shi kuma ya shafi abin da yake da alaka da wato ido kenan. Wannan in kana so ka diba cikin al-muftiratu siyam al-mu'asira na ustad Dr. Ahmad bin Muhammad Al-Khalil, in ka duba ya kawo bayani a cikin littafin sa ƙarƙashin wannan mas'ala. Da haka dai ɗalibin ilimi zai iya haɗa wannan, ka diba safha ta 62 zaka ga bayanai da ya kawo na malamai. Wallahu ta'ala a'lam. Malam Musa ki maimaita aya. Amin.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Na'am, kamar yadda muke bayani wannan Ibnu Ashur da ya zo wa ƙala Musa ya ƙaumi ya ce atafita akan wa ƙala Fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, saboda ƙissa Annabi Musa in mun ɗauke ta mutakamilatan, cikin kissa Annabi Musa Fir'auna ya ce ituni bi kulli sahirin alim, sannan kuma Allah ya ci gaba da ba da bayanin Annabi Musa ya ce mutanensa wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Mun gane ko? Waɗansu kuma suna tafiya cewa a'a, ita wa qala Musa ana iya atafinta akan mi, akan magana da Annabi Musa ya ce qala Musa ma ji'tum bihi sihr, ko ba ka nan ba ne? Duk abin da ya biyo baya, abin da Annabi Musa ya faɗa daga magana ta Annabi Musa da ya faɗa ba masu sihiri sai wannan magana, sai dai akwai tazara tsakankaninsu, saboda waccan a lokacin da an ka tattara masu sihiri ne, wagga kuma bayan haka ne, amma an hankalta ma wato abin nan darajat na al-maqulat, waccan ya faɗe ta a wancan lokaci, waccan ya faɗe ta a wannan lokaci. Ban sani ko muna fahimta ba, dan mu gane maganar da kyau, tunda ba a lokacin da ya magana da masu sihiri ba ne faɗi wannan. Muna ganewa wagga magana ma wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, tana iya baka cewa bayan ma an kada Fir'auna ne da masu sihiri. Kaga wannan lokacin Fir'auna sai ya gane ba zai iya karya Annabi Musa ba ta fuskar masu sihiri, kaga sai shi ƙara yi masa matsin lamba ta fuskar matsananta ma magoya bayan shi. Ina fata ana fahimta ta. To kaga da sun ka matsu sai sun ka ce to kaga za a wannan abin, to kaga shikenan kuma sai Annabi Musa ce musu ya qaumi in kuntum amantum billah. In kana son ka gane wannan ma, ɗauki kissar da ta zo cikin Suratul A'raf, bayan an kare da kissar sihiri da yadda an ka kai Fir'auna ƙasa, sai irin wannan ta zo. Wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa'a al-haqqu وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. Kaga kissa sihiri ta kare. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadhraka wa alihatak qala sanuqattilu abna'ahum ko sanaqtulu sabanin qira'at abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lil muttaqin. Kaga in ka dibi wannan magana kamar suna kusan tare. Eh, amma wannan in kaga dama ne zaka ɗauka, ha in ma kaga dama ce ba ka ɗauka. Eh, ni ban ce ba dole sai ka da abin da na faɗa ba, haka nan na duniya take ba. Eh, Allah ma ya faɗa mutane sun ce ba su yarda ba, ballantana kai. Ba dai cewa wai wani ya ce ai kala kato ai annabi ya faɗi magana mutane. Allah ma ya faɗi mutane sun ce ba su yarda ba. To kai don an ka faɗi an ce ba annabi sai ai ba wata matsala bace. Eh, da haka kai hattara. Amin amin. Ya kamata mu san abin da muke yi. To Annabi Musa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, wagga niya'un nida in ta shiga cikin qaum tana da siga kusan guda shidda a cikin yaren wato abin nan nahawu. Kadiba cikin ad-durrul masun a ce ya qaumi ana iya faɗin shi da ya'un, ana iya shafe ta, ana iya dhamma, ana iya fatha, ana iya kaza, duk ya kawo su. Ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, har in kun yi imani da Allah, ko ba ka dan ba ne? In kun yi imani da Allah fa alaihi tawakkalu, gare shi ne kadai za ku dogara, in kuntum muslimin, har in kun kasance musulmai. A nan muna da mas'ala guda biyu da nake son in taba su, an gane ko? Ina da mas'ala guda biyu da nake son in taba su zuwa mas'ala guda uku, duk da yake guda ta farkon jiya mun tattauna akan ta. Fa alaihi tawakkalu, bai ce tawakkalu alaihi ba, domin li taqdimu ma haqquhu at-ta'khir li yufida madha al-hasru, dan a nuna maka tawakkuli a aqida ta musulunci ba a dogara ga kowa sai gaba sai ga Allah subhanahu wata'ala. Kadiba cikin alqawaid al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidat ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha, daga safha ta 480 zuwa safha ta 486. Na fata an fahimce ni. Sannan kuma a cikin littafin alqawaidul hisan, riƙe da kyau, alqawaid alhisan na Imam as-Sa'di, wani littafi ne da Imam as-Sa'di yayi, suna ne alqawaidul hisan, an gane ko? Idan ka duba a safha ta 134 ya kawo ƙa'idodin da ɗalibin ilimi a ilimin tafsiri ya kamata a ce ya san su. Sai ya ce alƙa'idatun rabi'atu wal khamsuna, ƙa'ida ta 45, kathiran ma yanfi Allahu shay'a, Allah yana kore wani abu, in ji Sa'adi, a cikin Alƙur'ani, wa in kanat suratuhu mawjuda, ko da abin nan yana nan tabbace, li adami wujudi fa'idatihi, saboda abin ba a samun fa'idarsa, wa samaratihi, da amfaninsa, al-maqsudati minhu, an gane ko? Wadda ita ce dalilin da yasa aka yi shi. Ma'ana cikin Qur'ani sai kaga Allah ya kore abu, amma sai ka duba ko kaga abin akwai shi. A'a, ba wai babu shi din ba ne, amfani ne bai da, kuma tunda bai yi amfani ba to kenan kamar tamkar babu shi. Ya kawo ayoyi daban-daban inda Allah yake cewa kafirai wa aktharuhum la ya'qilun walakinna aktharun nasi la ya'lamuna, duk ya kawo waɗannan ayoyi. To ƙarƙashin wannan kuma sai ya ce akwai aya, wannan aya ya ce to wa yushbihu hadha tartibul bari kathiran min alwajibati wal furudi ala al-imani. Irin wagga ka'ida ta a kore abu a nuna bai da amfani, muna ganewa, a nuna abu bai da amfani gashi, amma saboda bai da amfani sai a ce babu shi. To haka ne kuma ta fuskar samarwa, sai Allah ya rataye cewa ababen da ya wajabta ko ya farlanta ma mutum to suna da alaka da imani, don har in dai imanin kana nan to ya kamata a ce kayi kaza, ba wai dan baka da imani ba. Kun san abin da sani kawo wannan? Annabi Musa ce wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi, a lokacin da yake magana da su, su musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Masu imani ne ko masu imani ba ne? To me yasa ce in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin? Har in imanin ku imani ne na gaskiya to fa alaihi tawakkalu.
Shi yasa Allah ce wala tahinu wala tahzanu, sai ce mi wa antumul a'launa, sai ce mi in kuntum mu'minina. Kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka fita yaki a wannan lokacin suna da imani ko ba su da? Ka gani wani dan shi sai ya dabe ce kai to kai kajiya. Eh, an ce wai antumul a'launa in kuntum mu'minina, ashe lokacin da sun ka tafi ba su da imani. A'a, ba haka ake nufi ba. Nan in imanin ka ya kai imani, tabbas in ka cika sharuɗin imanin to zaka samu kaza, shine abin da ake nufi. Shine ake kira uslubu tahyij. Tahyij riƙe da kyau, motsarwa da ta'un Alaramma da hababba da ya'un da ya'un da jimun, shine hayyaja yuhayyiju tahyijan. Gara a huɗu abin twa da twa, motsarwa ake kiran shi. In ba haka ba sai kai ta kafirtar da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. An ka ce mace bai halatta ta ɓoye abin da ke cikin cikinta ba in ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe. To mace da ta ɓoye ma mijinta tana da ɗa kuma sai ta mutu kuma bata gaya mai ba, ko ya mutu bata faɗa ba har ɗan nan ya koma zuwa ga waɗansu misali, kuma sai ta mutu bata tuba ba, ta zan kafira ko kure ta aikata babbar kaba'ira. Kaba'ira ta aikata, amma Qur'ani ya ce in kunna yu'minna billahi wal akhir. To irin wanga ka riƙe shi da kyau. Lokacin da yake magana da su, su musulmai ne, amma har in imanin ku ya kai imani, musuluncin ku ya kai musulunci, to fa alaihi tawakkalu. Irin waɗanda ka'idodin in baka san su ba, 'yan dagajin karatu da 'yan acaɓar karatu da 'yan kabu-kabun karatu za su yi wasa da hankalinka. Tsaya ka gane ka'idodin ilimi da kyau, duk inda mutum ya kewayo ka san inda za ka tare shi. Saboda mun shigo duniyar shubuha, mun shigo duniyar rashin tsoron Allah, mun shigo duniyar son suna, mun shigo duniyar son ka faɗi baƙon abu don a ce kai ma kaci. Khalif tu'raf. Da haka wallahi ku gane ka'idodin ilimi matasa, mu muna gaya muku wallahi dan saboda rikicin da attahi zuwa gaba, in baka da ilimi ingantacce wallahi za a yi gaba da kai. Mu mun gaya muku in kun yi aiki don kanku, in buku yi ba don kanku. Amin. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi ko fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ash-shaykh al-allama Ahmad Abdul Latif Ahmad Shuwairif na ƙasar Libya a cikin littafinsa Ash-Shamil fil Furuqil Lughawiyya yana kawo yadda ake bambantawa tsakanin abubuwa da abubuwa a cikin yaren Larabci a shafi na 235. Sai ya ce in kana son ka gane a cikin Larabci bambanci tsakanin ta'bir, saboda ba shi yare akwai wanda yake jin shi ƙwarai da an saba ma wani abu zai gane dalilin da yasa an ka saba. Yace in ka ce a Larabci i'tamadu i'tamada a'tamidu ala nafsi fi i'dadi bahthi, na dogara akan kaina wajen shirya bincike na. To wanda ya ce kuma ala nafsi a'tamidu fi i'dadi bahthi, bai bambancin su yayi mi at-taqdimu والتأخير. سي الشيخ يتي قدم الجار والمجرور على نفسي على المسند الفعلي أعتمد، وهذا التقديم للجار والمجرور على الفعل المتعلق به يفيد الحصر والاختصاص. Ashe yana nufin alhasru, na dogara ga kaina kadai wajen mi, wajen gabatar da bahasina. Mun ji wannan da kyau. Amma in tabe laysa kullu taqdimin wa ta'khirin yufidu alhasr wal ikhtisas, sai an bincika. Sannan kuma nan da kace ala nafsi a atamidu, a malaman aqida sai an tambaya hasrun ne haƙiƙi ko idafi. Don in yanzan haƙiƙi i'tamatta ala nafsika kulliyan kafirci ne. Amma ala nafsi a atamidu in ya zamanto hasr ne mi idafi ya juzu. Shi yasa ake cewa i'tamattu ala Allah thumma ala nafsi. Mun ji wannan da kyau. Malaman aqida ba sa wasa fa. To don haka kai hattara da kanka. To shi yasa ne kawo magana Sheikh Abdul Latif Shuwairif, dan wani zai iske ta ce kai yalla akwai kahirci ciki don ya ce ala nafsi a atamidu, shi bai san akwai al-hasr haqiqi ba, akwai hasr idafi. Eh arama mutai ko. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu, ga Allah ɗaya za ku dogara in ji Annabi Musa, in kuntum muslimina, har in kun kasance cikakkun musulmai. Nan malaman Basra sun ka tafi cewa jawabu sharti mahdhufun, an gane ko, dalla alaihi ma qablahu, domin in kuntum muslimina fa alaihi tawakkalu. Malaman Kufa sun ka ce kai mu dai a ce mana mahzufun nan yayi muna yawa, kai in kuntum muslimina shine sharadi, fa alaihi tawakkalu shine jawabin nan da an ka faɗa, mu ba mu buƙatar sai an kaddara muna wani abu, shikenan.
Kaji malaman Basar da malaman Kufa, cikin nahawu akwai saɓani, cikin sarfu, cikin waye. Kai baka san waɗannan saɓani ba, baka san hujjar kuwa ba, kuma sai ka ce babu kaza. Wallahi hattara fa, kai ƙoƙari kai bincike na ilimi. Allah ya taimake mu. Malam, waga aya mu bar ta haka nan, muje gaba.
فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين.
Na'am, idan muka duba wannan fa'un, in kaga dama kana iya ɗaukar tami fa'ul atfi. Abinda Annabi Musa ya ce da su, ya qaumi in kuntum amantum billah, su ko sai suka mi, sai suka zo da tasu magana, sai an kai atafin magana su akan magana Annabi Musa. Ko ta zamanto fa'ut tafri'i, an gane ko? Dalilin Annabi Musa ya faɗi wannan magana shine tushen da ya sa tasu ta hito, su ma sai ta zamanto tafri'i, sai ta yi reshi. Da ka faɗi ga ina ganin yayi ko dan a gane da kyau, kaji alaka tsakankanin su. Sai ka dibi duk littattafan da muke faɗa kan ilmul munasabat in kana son ka ƙara samun bayanai. Faqalu, sai sun ka ce ala Allah tawakkalna. Dibo, ba su ce tawakkalna ala Allah ba, dan a nuna maka dogaro ga Allah kadai ake dogara. Sannan yufidul hasan, sannan kuma ala Allah tawakkalna, ga Allah kadai muka dogara. Muna ganewa? Ga Allah kadai suka dogara. Kenan dibo irin yadda ya magana haka suka yi magana. Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi satmi fa alaihi tawakkalu. Qaddama aljar wal majrur fi al hasb, su ma haka suka faɗa. Shi yasa in baka son ka bace, to kai bi annabin ka, kai masa biyayya. Na fatan fahimce ni. Kuma addinin nan sai ka yi shi irin yadda su annabawan suka yi shi. Mun san abin da yasa, saboda su annabawan ba sa zuwa da abu akan ra'ayin kansu. Idan annabi a lokacin da yake raye ya zo da abin da ba shi ne ake so ba, ya mukhalafatul aula, nassi ake saukarwa a ce mai abu kaza ka bashi kai kaza. Kenan in kaga sun yi abu Allah bai yi magana ba, no problem, okay, lahiya launi. An gane ko? Bari dan Qur'ani yau na kasan dan Qur'ani rikici gare, sai mu ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu abubuwa da yake ba su ne ake so ba, ai sai aka ce ya bar su. Ayoyi suna nan. Allah ya ce mi ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun azim. عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا تعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. Kaga Qur'ani sai sauke ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kenan shi yasa yin koyi da annabin ka shike nuna baka kuskure ba. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi za ku shirya. Mafhumuhu in lam tuti'uhu to la tahtadu abada. Allah ya kyauta. Eh, nan dan istinbadi na mun kai, ba mu sani ba ko ya daidai ko komina na Allahu a'lam. Allahumma amin. Faqalu, sai sun kace ala Allah tawakkalna. Bari mu dibi Jalalain mi ya kawo saboda mufradat. Faqalu, sun ce ala Allah tawakkalna, ga Allah kadai muka dogara. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin. Allah kada ka sanya mu zamanto fitina ga mutane azzalumai. Ai la tuzhirhum alaina, Allah kakka ba su iko akan mu, fa yadhunnu annahum alal haqqi, sai su sa tsammanin suna akan gaskiya ko fa yaftatinu bina, sai su fitinu da mu. Da yawan mutane sai su ga a ai yanzu an ce wai ƙasashen musulmai su ne akan gaskiya, ko ba haka nan ba ne? Kuma sai a duba ƙasashen musulmai kullum a duniya ana cewa sun mi musu ci gaba ba. An gane ko? Les pays sous-développés alarama ko tiers monde, wai kaji tiers monde a sunan mu, wai duniya ta uku. Su can su turawa su a duniya ta farko, ƙasashen da sun kaɗan fara kere-kere su a duniya ta biyu, mu kuma mu ne a duniya ta uku. Sai mu ce to a lissafin ku ba ka nan ba ne, domin shi development kowa shi da nashi ma'auni. Su in sun auna da nasu, mu ma bari mu auna da namu.
In Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nata awo, to nata awo ba bisa ga Qur'ani ta yi shi ba da hadisi. Mu kuma namu za mu auna ne da Qur'ani da hadisi. Haka ne ƙa'ida take. Mu mun jiya an ce mu da ba mu ci gaba ba wajen technology da kere-kere, ba mu gardama. Dama ai ta gaskiya gaskiya ce. Mun gane ko? To amma kuma sai a zo bisa ga nama, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duk mutumin da bai iya rubutu da Turanci da Faransanci ba, sunan shi illiterate a wajensu. An gane ko? Sai a su sa shi cikin layin jahilan yarurrukan su wanda bai ci gaba a duniya ba. Ko ba ka ba ne? Mu ko sai mu ce wanda bai iya karanta Qur'ani ba, bai san wanda ya halicce shi ba, shi na shugaban jahilan duniya a wajen mu. Ah? Koko? To, sannan kuma an ce su sun yi develope, sai mu ce mun yarda shi develope kala-kala ne. Akwai development na mi, na creation, na innovation, na technology, na waye, mun yarda sun yi nan. To sai a dawo kuma muku a namu sai mu duba mu gani wajen imani da aƙida. Da mai bauta ma Allah, da mai bauta ma kare, da mai bauta ma Allah, da mai bauta ma saniya. Da wanda ya ce ya ci gaba, ya ce ƙato shi armi ƙato, mace ta armi mace. Nan kuma ci gaba ne? Kai ma dan barikin mu mai ce mu da ba mu ci gaba ba, nan ma tout ça c'est development. Ƙato shi armi ƙato. An gane ko? Don haka mu a namu tsari su jahilai ne. An gane ko? Saboda ba su san ubangijinsu ba. Babu jahili wanda bai san Allah ba. Shi yasa wai siyan abin nan ba siyansu ba, philosophy. Wai turawa sai sun ka kiranta Alaramma sunan science, ka gane ko? La mère des sciences, sunan philosophie kenan. Ita ta uwar dukkan ilimi. Amma cikin ta sai an ka ce est-ce que Dieu existe? Wai est-ce que akwai Allah? Uwar ilimi bata yarda da akwai Allah ba. To kaga sunanta la mère d'ignorance. Don wagga tambaya Abu Jahal ya wuce ta. Wallahi Abu Jahal ya wuce wagga. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Shi da shekara 1000 Abu Jahal ya ba da amsa, yanzu na wai philosophy cikin neman amsa. Wallahi, wallahi ku tashi kusan zamanin da kuke ciki. Hau. Allahumma amin. To ka ji magana, don haka wannan bata ko taso ba. Shi ne ce la tuzhiru ma'alina. Don haka cewa turawa suna da technology da kaza da kaza ba shi ke nuna ba Allah yana tare da su. In kana da imani, kana da ɗabi'o'i na gari, kana da tauhidi, to wannan duniya in ka same ta riba ce. In kuma baka same ta ba dai, in dai kana da imanin ka, to kai ne ka ci gaba. Shi yasa kuke ganin kullun kafirai abin da suke gora ma annabawa da masu imani da shi, suke da duniya, waɗancan ba sa da ita. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها ومنهما منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Shi yasa suke cewa nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Mi Fir'auna ya ce? ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين. Dan haka duk ƙasar da akan kafirci kaga suna da technology, suna da makaman nukiliya, suna ta kai ma mutane hari. In lokacin kama su yi, kama su za a yi.
Shi yasa sun kace rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. Shi yasa da an gane ka dan istaz istaz dan gemen ka, sai an gane ka ahli sunna, sai a ce ah to wai ya bi Allah kuma wai bai da kuɗi. Ah to cewa an kai kuɗi ne an jin daɗin rayuwar duniya. Ai imani shine ƙarshe. Komi kuɗin mutum, komi ilimin shi na addini, komi ilimin shi na duniya, komi mulkin shi, komi dangantaka shi, in bai da imani ya tahi zero. Amma in akwai imani an samu komi, kuma ita duniyar kana da imani ana iya baka ita. Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa taslim, ai ba a zancen imani gare shi don annabin Allah ne, manzon Allah ne ko, kuma an bashi mulki. Da mulkin Annabi Sulaiman da mulkin Fir'auna wani nahi? Ku bani amsa. A yi magana a ilmance, na Annabi Sulaiman ko na Fir'auna? Mulkin Annabi Sulaiman ya yi na mi? Ya yi na Fir'auna. Yau bayani na za a yi da gaske fa. Dalili, Fir'auna mutane shike mulki, Annabi Sulaiman kuma hadda dabbobi shike mulki da aljannu. In ba baka yarda ba da wannan. Sannan kuma technologyn zamanin Annabi Sulaiman ta hi technologyn zamanin mu. Wani ce a kai malam waggafa ta yi yawa ƙwarai. An gane ko? Yanzu kun ga muna gabatar da darasi nan a saman Facebook da WhatsApp da sauran abubuwa, ana tura sako. Yanzu sai ka tura sako daga nan zuwa America ya je ko kai tsaye. Yanzu in kai sako yana zuwa. Ai yana daga cikin abin da technology ta kawo na ci gaba kamar da suke cewa ko. To ma da to mun ji wannan kuma mun yarda. To wannan ai ba abin hakikatan shine ake ɗauka ba, tasirin shine da sautin ake ɗauka cikin iska sai ya tafi. In ka rubuta wasiƙa ka tana nan, wadda za ta bayyana can America tamkatta ce ba irin ta bace. To Annabi Sulaiman a zamanin shi ya ce a kamai gado. Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritun min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Qala alladhi indahu ilmun min al-kitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Duk teknolojin duniya ta yi kaɗan, ba gado ba irin na sarauta na Balqis. Wannan littafin kaɗai babu wata teknoloji wadda za ta ba mu shi pap ya bayyana Amerika. Suna transferkin ond laison da ake kiransu, ba su iya transferkin matière. Kawo eh ka san wanda ya ganin ya karanta yan abubuwan nan nahi sai ce kai kaza kaza kaza. Kai yaushe mutum zai bincike ilimin addini? Inda musulmi sun tsaya su yi binciken ilimin addini su san har wani dan boko zai iya ƙwace shi musu hayaniya. Ba za ka yi ba hayaniya waɗanda asalin abubuwan na musulmi ne an ka sace a ƙasar Spain. Almuhimmu yawwa, to don haka idan mutum kai hattara, galibin mutanen da ake renawa su ne a wani abu. Shi yasa kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'atha akhbara, ko ba kana ba ne, zu timraini matrudun ala al-abwab ko fil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Ka kya ganin mutum baka san da kima shi da darajar a wajen Allah ba, ka rinka mishi wulakanci. Saboda mutane wali maso waɗannan waɗanda Allah yake so galibi ɓoye suke, sai ka rena mutum sai ya zama to shi da Allah yake so. Shi yasa galibin ma masu kula da sutura ba mutane ne waɗanda adda wani abu cikin kai ba. Ko makaranta kaga mutum ya cika son sai ya sa kaya masu kyau masu tsada, ko lakwal kaga mutum ya fi son ayi sab, sai ka iske kan nan konguna. Premier galibi sai ka iske shi da dauda. Premier bai damu da takalmi ba, bai damu da abin ga ina ce premier wanda ke zuwa da farko kenan ga wanda bai jin Faransanci. Galibin masu ilimi ba su damu da sutura ba. Amma kai sai ka to kana ta ƴan kyalkyaliya, kana dan hakan ga ana dan kama kamera, kana masu hulla haka, ana ganin to yes yes, kana bayanai ai ku ya ni kuna son ku gane kai mas'alolin ilimi bayani ne zaka yi ka kawo hujjoji. Ya ani ya ani ba ta hidda ka. Amin. Hau. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin. To akwai bayani ƙarƙashin wannan aya da ya kamata in kawo, mas'ala ce guda biyu ina ganin ƙarƙashin wannan aya, sai mu je aya ta gaba. Mas'ala ta farko shine tafsiri na Ibnu Jarir at-Tabari da ya zo ƙarƙashin wannan aya wajen faqalu ala Allahi tawakkalna ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ابن جرير الطبري يتي وقد اختلف أهل التأويل، malaman tafsiri sun yi saɓani alma'anar ladhi sa'alu rabbahum, abin da yasa sun ka tambayi Allah, an gane ko, min i'adatihi ibtila'a qaumi fir'auna bihim, an gane ko, kenan kada Allah ya fitine su, kenan abin nan ya sake fitinar fir'auna da su. Faqala ba'dhum, waɗansu sun ka ce sa'aluhu Allah yuzhirahum alaihim, Ma'ana rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin, Allah kakka taimake su akan mu har su sa tsammani akan gaskiya suke, ko ba karan ba ne? Mun kawo ta. Waɗansu malamai inji Ibnu Jarir at-Tabari, wa qala akharuna bal ma'ana zalika la tusallituhum alaina, Allah kakka ba su iko akan mu. Kaga dai ana tare, ina fata an fahimce ni, wanga ba wani dogon saɓani ba ne, ina fata an fahimce ni. Yawwa, to almuhimmu dai rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin, Allah kada ka sanya mu zamanto fitina daga mutane waɗanda suke azzalumai. Kalima ta fitina cikin tafsiri mun ta faɗa, ka koma cikin al-itqan fi ulumil qur'an babi na al-wujuh wan nadha'ir, ka koma kuma cikin abin nan al-wujuh wan nadha'ir na Imamu Damaghani babi na fitna, zaka tana ɗaukar ma'ana ɗai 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 daban-daban, alal aqalla kusan ma'ana guda takwas. Na fata an fahimce ni. Don haka kakka sa tsammanin kalima ta fitina ma'ana guda take ɗauka a cikin Alkur'ani mai girma. Mas'ala ta biyu wadda ya kamata mu kawo ƙarƙashin wannan abin nan, rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin, Allah kar ka sanya mu zamanto fitina daga mutane azzalumai. Malam mu je aya ta gaba, bayanin shi na can. Wa najjina bi rahmatik.
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Wa najjina, Allah ka tseratar da mu. Wagga in ka ɗauki ilmul munasaba zaka ga tana daga cikin dakhilu ad'iyatihim, domin sun yi addu'a sun ka ce rabbana, ya Ubangijinmu, la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimina. Alaramma kaga la taj'alna mi suke yi? Addu'a. Sai dai intabih a nan, da fi'ili amri da nahayu suna ɗaukan ma'anoni daban-daban. Jiya mun faɗa cewa umarni yana iya ɗaukan ma'ana sun kai 30. Muna ji da kyau? Amma in kana cikin ilimin balaga, dan ka riƙe da kyau, zan baka kamar abin da yake mai sauƙi. Shi umurni, malaman balaga tashin farko da malaman usulul fiqhi suna kasa shi gida uku. Gida nawa? Uku. Sun ka ce idan umurni ya taso minal a'la ila al asfali fa huwa amrun wa talabun wa istid'a'un. Idan umarni ya taso daga sama yayyo ƙasa a nan ba daga sama'u zuwa ƙasa ba, ana nufin wanda an mai girma wanda yake shine mafi daraja. Misali bari mu ɗauka tsakanin ɗa da uba. Idan uba ya ce ma ɗan shi yi kaza ko kada ka yi kaza, mi ya bashi? Umarni. Sai sun ka ce kuma idan umarni ya tashi, idan umarni ya zo daga waɗanda matsayinsu ɗai ne, sunansa iltimas. Iltimas ma'ana kamar shawara. An gane ko? Haka za mu fasa asalin iltimasa shine talab, amma dai iltimas nan abin da suke da shi shawara ce. Idan aboki ya ce ma aboki na yi ko ka bari, tilasta shi zai yi? A'a, shawara ce ya bashi. To sannan umurni in ya tashi daga sama ko hani zuwa mi, daga ƙasa zuwa sama, ya koma mi? Ya koma addu'a. Allah akwai wanda a saman Ubangiji? To sai sun ka ce rabbana la taj'alna, Allah kakkai sake ka sanya mu. Sun isa su yi ma Allah haka? Akwai. Kaga in ka zo ka ce baba ina son kaza, ai ka san ba tusa baban kaza kai ba. Na fata an fahimce ni. To haka kamata, shi yasa in ba haka ba za ka fahimtar nasu ba. To kenan wannan magana tana cikin mi? Tana cikin addu'ar su. Kaga la taj'alna, roƙon Allah suka yi, Allah Allah kakka sanya mu. Ba wai sun isa su ba umurni Allah ba su ce Allah kakkai kaza, ba su isa ba. La taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin. To kuma wa najjina, nan kuma amrina, can nahayuna, shi kuma wanga da yake shi ma umurni, wato umarni na, shi ma umarnin nan daga ƙasa na ya tashi zuwa mi? Zuwa sama, ya koma addu'a. Wa najjina, Allah ka tseratar da mu, bi rahmatika, da rahamakka, min alqaumil kafirin, daga mutane da suke kafiri. Mun gane wannan? Kaga bi rahmatika ɗin nan, wannan yake nuna maka cewa a duniya da lahira ba a tsira sai da mi? Sai da rahama Allah. Kaga dan qur'ani yuna sai an ka zo ya ce a'a, ai an ce wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha ai bima kuntum ta'maluna. Ko ba karan ba ne? Saboda abin da kun ka aikata, dan haka aikin ka zai saka aljanna. Ka ji gigita da kai da Allah yi ka nawa ka bashi, ibada da kai nawa take. Sannan in ka shekara 100 a duniya misali ko dubu ma, to sai Allah saka aljanna kuma khalidina fiha abada. Da abin da kabba Allah da abin da Allah baka daidai ne? Ba ɗaya ba ne. Sunanta alba'u thamaniya ko ba'ul mubadala, ba ana nufin ba'ul jaza'i bace, kayi kaɗan ka ce ka biya Allah. Dan qur'ani na kakka rudu, ka koma cikin huruful ma'ani, ba'un tana da ma'anoni daban-daban daban-daban, fiye da ma'ana bakwai takwas tara take ɗauka a yaren larabci. Ana ramma Tai ka koma cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib, shine nake ba su dan shi ake an kafi samu kusa kusa. Mun ji wannan da kyau? Don haka bima kuntum ta'maluna baka saka biya Allah ba. Ba'u thamaniya ce, in ka je ka siyo kaya, kuɗin da ka siyo kayan shine thamaniya daga thamanu. Mai wanda ka ba kuɗin yana iya kashe su bai ma sani ba, amma kai abin sai shekaru 10 kana amfani da shi. Shi ake nufi da athamaniya. An gane ko? To da rahama Allah ne zaka tsira duniya da lahira. Shi yasa Annabi Sulaiman alaihi wa ala nabiyyina afdalus salatu wa tamu taslim ya ce, Allah ya ce qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Annabi Sulaiman ya ma Allah ladabi, ya ce Allah ka sanya ni daga rahamarka, amma dan ya ce a'a, shi aikin shi na zai sa shi aikin kai saka kai a matsayin ka nawa. Allah ya kyauta. To wa najjina, Allah ka tseratar da mu, in ji mutanen Annabi Musa, bi rahmatika, da rahamarka, ba da wayonmu ba, ba da mi ba, ba da dubaranmu ba, min alqaumil kafirin, daga mutane waɗanda suke wato kafirai. Akwai wata mas'ala da nake so in kawo a ƙarƙashin wannan, shine cewa akwai wani littafi alqararatun nahwiyya wat tasrifiyya na Khalid al-Usaimi, a ƙarƙashin wajen kalima ta az-zalimin da kalima ta mi ta alkafirina, don su matsayin mi suke? Matsayin jam'i suke, ko ba haka ba? To jam'in nan kuma a yaren larabci, shin ana iya ma jam'i jam'i? An gane ko? Waɗansu daga cikin malaman lugha, wannan mas'ala dai akwai maganganu a kanta. Shi jam'i kuma a sake masa jam'i, shi ne ake kira jam'ul jam'i. Shin ya halatta? Akwai shi cikin larabci. Shin ana iya ƙiyasin jam'ul jam'i a ce ko da yaushe ana iya yin shi ko ba za a iya ba? Ina fata an fahimce ni. Waɗansu malaman lugha sun ka tafi cewa ana yi. Magana ta farko daga cikin malaman lugha, wasu sun ka ce annahu maqsurun ala sima, jam'ul jam'i bakin wanda an kaji Laraba sun faɗa tun lokacin da ake taskance lugha, shikenan bakin su ne. Waɗansu kuma alƙaulu Thani sun ka ce anna jam'ul jam'i maqisun, sun ka ce kai kiyasi na don Allah a tahi da an cimma jam'i, in ana son ayi jam'i, in dai buƙata ta kama kawai ayi jam'in kan ma a bambanta. Magana ta uku sai sun ka ce anna jam'al jam'il qillati maqisun, jam'ul qilla shi ana iya masa jam'i, qiyasi ne, amma wanda ba shi ba to ba za a yi masa ba. Amma majma'al lugha al-qahira su sun tafi cewa kawai ya halatta yanzu duk jam'in da kake so, in kana son kai masa jam'i, ko kai masa jam'u taksir, ko kai masa jam'u muannath salim. An gane ko? Sun kace saboda Qur'ani ya zo da shi, ka an innaha tarmi bi shararin kal qasr ka annahu jimalatun sufru, kuma akwai qira'a jimalatun sufru. Kaga jamal mufrad, jimal jam'i, jimalat jam'ul jam'i, haka sun kace. To amma shi mai wannan littafi Khalid al-Usaimi ya ce kai shi yana ganin cewa a ɗauki ra'ayi na biyu wanda ke cewa kada a yi sai da sharuɗa, shine zamanto ana da buƙata, sannan kuma ya zamanto shi jami'in nan da shi da mufrad nau'in su yana bambanta. Yace shi ya haɗo ka a ɗauki wannan a ta ai kiyasi, amma dai zance mafi inganci ai buƙata akwai ta. Don haka jam'ul jam'i ya halatta. Alaramma albaitu, menene albaitu? To albuyutu, to albuyutatu, shikenan gidaje masu yawa. To kaji jam'ul jam'i. Khalid al-Usaimi ya kawo wannan mas'ala, kadiba cikin al-qararatun nahwiyya wat tasrifiyya. An gane ko? Na gaya maka in ka diba zaka ga wannan bayani. Ga ka zo ka ce ina na safha ta 576 zuwa safha ta 579. Saboda nan az-zalimina al-kafirina kalima ce an matsayin mi jam'i, to sai ta kawo mu zuwa ga ma'anar shin ya halatta ai jam'ul jam'i. Kaji dalilin da ya samu ka kawo wannan mas'ala. Wani na iya cewa babu alaka. Eh, wa najjina bi rahmatika min alqawmil kafirin. Wannan kuma ke nuna maka cewa azzalumi kafiri ne. Ma'ana kalima ta zalunci in an kai amfani da ita ana nufin hita daga cikin musulunci, to da ita da kafirci duk ɗaya. Shi yasa Allah ce wal kafiruna humuz zalimuna. Amma kafirci wani lokacin baya nufin ka fita daga cikin musulunci, haka zalunci baya nufin mi ka fita daga cikin musulunci, haka fasikanci baya nufin ka fita daga musulunci. Sai zamanto akwai alfisqul asghar, alkufrul asghar, sannan kuma mi annifaqul asghar, sannan kuma mi akwai az-zulmul asghar, sannan akwai al-akbar. To in baka gane bambanci tsakankanin su ba sai ka rikici, domin nan la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin, adh-dhalimin kinnan su ne kuma al-kafirin. Ina fata fahimce ni, kaga babu bambanci. To ana rama mas'ala guda ta yi saura, dan nan sai ana rama hijamu na aya mu ta tahiya. Ana rama an ka ce rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi, ba a ce zalimati ba, Wa najjina bi rahmatika min alqaumil, cikin kuma mutanen Fir'auna akwai maza akwai mata. To me yasa? Eh, waƙa ka'ida dole sai an yi aiki da taglibi janibin dhukuri ala janibil inath. Sai Allah ya taimake mu. Malam, mu je aya ta gaba kan lokaci mun halin sa. Wa auhayna ila Musa. Na'am.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Na'am, kamar yadda tafsirin mu yake tafiya, muna farawa ne da bayanin almunasaba, ko da a taƙaice ne mu faɗi munasabar aya da aya. Wa auhayna, Ibnu Ashur ya ce yajuzu an yakuna atfan ala jumlati wa qala Musa ya qaumi. Tunda Annabi Musa ya faɗa, ya ce wa yajuzu an yakuna atfu qissatin ala qissa. Ko kuka ɗauke shi a'a kissa ce, ko ka ce labari, an ba da labarin Annabi Musa ya ce ya qaumi in kuntum amantum billah, kuma an ka ba da labarin Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi. Shine atfu qissatin ala qissa. In an ce atfu qissatin ala qissa, ya zanki na atful jumla ala jumla. Amma in ka ɗauke shi wato wa qala Musa ya qaumi, shi ma atful jumla ala jumla, domin ana atful mufrad ala al mufrad, kuma ana atful jumla ala al jumla. A larabci akwai shi. Sannan ana i'rabul mufradat, kuma ana i'rabu mi al jumal. Ka koma cikin Mughnil Labib ka ga yadda ake i'rabul jumal, dan da yawan ɗaliban ilimi sun iya i'rabul mufradat amma ba su iya i'rabul jumal ba. Wallahi in baka gane shi ba ko akwai matsala, saboda sai an cunkusa wata jumla gaba ɗaya sai a ce fi mahallin nasbi, kaga sai ka rikice. Kana cewa kayi karatu, wallahi ka bi a hankali dan uwana. Dukkan mu ɗalibai muke, mu dage da neman ilimi. Tinƙaho da ilimi ba naka ba ne, bincike ne naka. To ka ji dai abin da Ibnu Ashur ya ce, ba sai mun ci gaba da dogon bayani ba, duk da yake wanga littafi na Arrabt wa Tanasub bainal ayat ba mun dan jima ba mu ce wani abu a cikin sa ba, amma bari mu gani bayanin da ya kawo. Wa auhayna ila Musa, ya ce wa ba'da an fawwada banu Isra'ila al-amra lillahi, bayan bani Isra'ila sun mika al'amarin su ga Allah, sun kace ala Allah tawakkalna ko, amara Allah azza wa jalla Musa, Allah ya umurci, Allah madaukakin sarki kenan, mabuwayin sarki, ya umurci Annabi Musa wa Haruna da Haruna bi bina'il masakini, su gina gidaje, wal iqbali ala salawat, su fuskanci yin salloli, wa tabshiril mu'minin, su yi ma mu'minai bushara bi anna Allah sayansuruhum, Allah zai taimake su ala Fir'auna, akan Fir'aun. Qala ta'ala wa auhayna ila Musa wa akhihi. Ina fata an fahimce ni. Kaga dai an umurce su da mi? Da sallah. Sun kai ƙara, sai an ka ce mi? Su yi mi? Su yi sallah. Mun ji wannan da kyau. To ɗauka shi, shi ya sama ya zo cikin hadisi cikin Sunan Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun qama ila salah. Shi yasa da duniya ta yi ma haƙuri, ka san haƙuri ko? Ba wancan haƙuri wanda ake rubuta na allo ba. To ka koma zuwa ga sallah, domin cikin sallah ne Allah zai taimake ka. Mu ko yanzu mutane sallar suka gudu. To in ko kana gudun sallah, dama shaidan yayi matar ko kenan baka samu biyan bukatarka. Ina fatan fahimce ni. Ita sallah cikin ta akwai natsuwa, cikin ta zaka iya roƙon Allah. Amma ina sai ce wani sai ka ce ina ba a samun natsuwa. Shi yasa mutane ana sallah mai sallah assalamu alaikum, kama an halba bam, an tada bam a cikin masallaci, pat kowa ya wace. Ba wanda zai iya tsaya shi azkar ma na kariyar jikin shi ko ya roƙi wata buƙata, shi ne pat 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 pat. Shi yasa aljannu suke ta kama mutane saboda babu azkar. Kuma in ma kana cikin wani uzuri, to azkarkin da ya kamata ka yi shine mi? Shine ka rinka yin azkarkin ko da ka fita masallaci, don ba a ce in ka fita ba in kana da uzuri ba za ka yi azkar ba. Mun gane wannan da kyau? To dan haka dai sallah, kaga nan an umurce su da sallah saboda sun kawo ƙara, sun ce mi? Sun ce suna cikin matsala, sai an ka ce ku yi sallah. Dan sani ko mun fahimta ba. To haka ne kuma Allah ce wasta'inu bis sabri was sala, ko ba kana ba ne? Kuma Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulu, sai ce mi? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. In an ce ka zama to cikin masu jira, kai mi? Kai sallah. Da haka in ka jiran ka ya ɓaci, koma masalla, gashi nan Alqur'ani. Allah ya kyauta. To Allah ya ce to bari mu diba cikin Jalalaini. Wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa wa akhihi da dan uwansa. Waye dan uwansa? Haruna. Shi kenan magana ta kare. Dan ya taba faɗar shi can Haruna. Dama haka ne Qur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. An tabawwa'a ai ittakhadha kenan ku riƙa, liqaumikuma ga mutanenku, bi Misra da garin Misra, Buyutan, gidaddaji, ko ba karan ba ne? Waja'alu buyutakum qiblatan, ku sanya gidajen ku su zamanto alqibla, ay musallan, wurin sallah, tusalluna fihi, wanda kuke yin sallah, li ta'manu min al-khawfi, dan ku samu kariya daga tsoro. Wa kana fir'aunu, fir'aunu ya kasance mana'ahum min as-salati, ya hana musu sallah. Na fata mun fahimce ni. Dama an kana da ƙoƙarin addini ko gidan ku na sai a ta sama kariya, amma ba a ce kai ta sallah ba kamar zuwa wajen neman abinci ko karatu ko wani abu, saboda in kana yi ta ibada baka karatu to ƙarshe yaron shi dan zaka zama. Da yawan ubbad masu yawan ibada babu ilimi, ƙarshe sai sun ka kuma su da mashi dan hidima. Shi yasa kayi ibada, kayi karatu, kuma ka je neman naka. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Amma ƙoƙarin ka ba shi ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa. Mun gane wannan da kyau ko? To wa aqimus salata, ko ku tsaida sallah, ai atimmuha, ku tsaida ta, ku cika ta kenan. An gane ko? Wa bashiril mu'minin, kayi ma mu'minai bushara bin nasri, da nasara a nan duniya, ko wal jannati, da kuma mi, da kuma aljanna, waɗanda sun ka tabbata akan imani. Ina fata an fahimci ni. To kaji abin da an ce za a yi musu bushara da shi. Mun ji wannan da kyau ko? To madalla. To da Allah subhanahu wataala ce wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Musa. Shi auha yana nufi yana ta'addi da wani harfi alramma da ila. An gane ko? To amma yanzu a larabcin zamani sai an ka samu suna cewa auha lahu, auha lahu. Sun ka ce wannan kuskure na, bai dace a ce waha lahu ba ko auha lahu, sai dai a ce auha ilaihi. Mun gane ko? Sun ka ce saboda Qur'ani ya ce mi auha, wa auhaina ila ummi Musa, wa auha rabbuka ila nahli, wa auhaina ila Musa wa akhihi, ko ba karan ba ne? An gane ko? Fa auha ila abdihi ma auha, in attabi'u illa ma yuha ilayya, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn. Ina fata an fahimce ni. Amma in ka ce wahalahu ko auha, gane ko? Waha sulafin shi ne, ka san auha ruba'i ne, akwai waha yahi, akwai auha yuhi. An gane ko? To ya halatta ka ce auha ilaihi kuma ka ce auha lahu. Dan Allah ne da kanshi ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, satami bi anna rabbaka auha laha, bai ce auha ilaiha ba. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma sun ka ce a cikin waɗansu malaman lugha suka ce ba a cewa radiya alaihi, sai dai a ce mi radiya anhu. Ina fata an fahimce ni. Sun ka ce saboda mi? Saboda ba a cewa radiya alaihi, Laraba ba sa amfani da shi. Amma zance mafi inganci radiya alaihi a larabci akwai shi, amma cikin qawamis ya zo lugha ce fasiha. Amma al-afsahu shine ka ce radiya anhu, radiya anhu. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. كاجا تبتا على ربتي wannan shine afsahu. Sannan kana iya cewa raditu bihi, ko ba kanan ba ne? Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah. Ana iya cewa raditu bihi, raditum bil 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 al-rama. Sannan kuma ana iya cewa ma radituhu, kawai kai ta'addi kai tsaye al-rama, radituhu. To wanga hadisi ka kawo dan Qur'ani yana cewa kai wanga hadisi na mu bai yarda da shi ba. Eh? Tawo sai kaka. Kuma wanga raditu billahi ne kace, baka ce raditu Allah ba, raditu billahi. To kaga araditum bil hayatid dunya, amma kace radituhu. To Allah ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al islam dina, ay raditu al islam lakum dina. Ta'adda bi nafsihi mubasharatan a alqur'ananci. Kadiba cikin Tashihatun lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, safha ta 534 zuwa safha ta 537. Wannan shine abin da mun ka samu. Wa auhayna ila Musa wa akhihi, mun yi wahayi zuwa ga Musa da ɗan uwansa, an tabawwa'a, mun ka ce ku riƙa, liqaumikuma. Waɗansu malaman nahau, kadiba cikin Ad-Durrul Masun, sun ka ce allamu waga lamu za'ida ce, ma'ana lamu ta'kidi ce. Asalin shi an tabawwa'a, an gane ko, bi Misra buyuta, wato qaumikuma kenan, mutanen ku ku riƙan musu da gidaje. Sun ka ce lamu abin nan ce, lamu ta'kidi ce, lamu ziyada. Wanda sun ka ce a'a, wagga ba lamu ziyada bace, tana da alaka da fi'ili. Asalin maganar an tabawwa'a buyutan liqaumikuma kenan, buyutan mustaqirratan liqaumikuma, domin shi tabawwa'a yana iya ta'addi zuwa ga abubuwa guda biyu ko zaman to ya ta'alluki da shi. Wanga wani bayani ne na hau wanda tana yiwa sai gobe za mu dan ƙara bayani. An tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta, ku riƙe bi Misra, ana cewa fi Misra, ana cewa kuma mi bi Misra. To menene bambancin su? Alaramma, in an ka ce fulanun bi Misr ko an ka ce fulanun fi Misr, Alaramma, menene bambancin su?
Yana cikin Misira kuma yana Misira.
To ka miye bambancin?
Fi cikin garin yalla cikin ƙasar.
To bi Misra fa ina na shiki? Gehen tana shiki. Shi yasa dole shi ilimi, wallahi ɗaliban ilimi mun yi wasa da ilimi, hujja da bincike da dalili. Wasu rigingimu da muke yi, wallahi inda za mu yi karatu mu hidda son rai mu ba juna dalilai, wallahi da gaskiya ta bayyana. An gane ko? To kadiba ala ramma cikin al-furuqul lughawi ash-shamil fil furuqul lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Suwairif, a shafi na 265, ina faɗa maka shafin ne, ya ce in kace Khalidun bi Makka da kuma Khalidun fi Makka, menene bambancin su? Yace in kace bi Makka, shi alba'u harful jarri ne, al tufidu al-ilsaq kenan wal ittisal, wa ma'ana anna Khalidun multasiqun bi hadha al makan. Yace wa hadha at-tarkibu yujuzu an yakuna Khalidun fi dakhil Makka wa yujuzu an yakuna fi makanin qaribin min Makka. Tana yiwa shi na can, kuma tana yiwa yana kusa ga can, daidai dab da Makka. Kenan in ce fulanun bi Makkata, ma'ana tana yiwa cikin Makka ki a'a, ko shi na wuri kusa da Makka. Sannan kuma in an ce fulanun fi Makkata, ya ce to wannan yufidu hadha tarkiba anna Khalidan mustaqirrun fi dakhil Makkata, ya shiga ciki. Shi yasa da Allah ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi, sai ce mi lallazi bi Bakkata. Mun ji wannan da kyau, bi Bakka kaga yana yiwa ya zaman tomi tsakiya ta shi ko gehenta. Amma a cikin Suratul Fath sai ce mi wa huwa alladhi kaffa aydihum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkata, ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhillah. Kenan alfa'u tufidu al-istiqrar, fulanun fil masjidi ay fil masjidi, amma bil masjidi qad yakunu fi dakhilihi wa qad yakunu bi janibihi. Kaji bambancin su? Eh, Alaramma. To wa auhayna ila Musa an taqu ali qaumikum bi Misra buyutan ko biyutan, sabanin qira'o'i Alaramma. Akwai qurra suna karanta biyut, akwai masu karanta buyut. Babu lokacin da mu bayanin wannan. Waj'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajen ku zamanto alqibla wanda kuke kallo. Wa aqimus salata, ku tsaida sallah. Nan ka samu almawdu'ul qur'ani, sallah ta'rifin ta, ya ake sallah. Kaga nan na zaka kamo dan qur'ani yuna, raka'o'in sallah, adadin lokutan sallah, ya za a bayanin su, sannan kuma hikimomin da suka sa aka ce ayi sallah. Kaga mawdu'i ya kare Alaramma. Wa bashiril mu'minina, ka koma cikin tafsiri na Taysirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Imam Sa'di, a can cikin Suratul Tauba inda anka ce wa bashiril mu'minin, wajen aya at-ta'ibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah wa bashiril mu'minina, ya ce hudifa al-muta'alliq li yufida al-umum. Ku yi ma mu'minai bushara, duk abin da ka san mai faranta mare ne in ka yi imani da Allah, in dai imani ne na gaskiya, to ko an haɗu da jarabawa ƙarshe sai an yi mi, sai an yi farin ciki. Shi yasa shedan da an kai yaƙin Uhudu an ka kashe mu'minai waɗansu mutane, sai zo jiha musu shakka, an ce kuna tare da Allah, Allah na tare da ku, kuma kuna tare da shugaban halitta Allah, kuma yanzu ai muku wanga karan aiki a yaƙi.
Ka gani? Shi ne aka nuna maka. Kai ka ce kana bin Allah, kana sallah, kuma baka yi kuɗi ba. A'a, kai da kai yi kuɗin ka san wanda za ta karewa. Allah na iya ƙwace kuɗin ya bani in ci gaba da sallah ta, kai kuma ka haukace. Eh, mun gane wannan? Ko ba haka ba? Sai Allah ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan haka dan Allah ya jarraba ku kuna tare da annabi, shi ne Allah ba zai jarraba ka ba. Kai sallah sai an jarraba ka. In kana sallah sai an jarraba ka. Ko ba ka nan ba ne? Sai ta kama sai ami sai a ga malam gidan kaso. Ko ba ka nan ba ne? To kuma ka ƙi yin sallar kaza arne kuma sai a ga boka gidan kaso. Ko ba gani ba? Dan haka ko kai sallar ko ba kai sallar ba tabbas ba ne wallahi kana zuwa gidan kaso. Sai dai gobe mu ci gaba da bayani a ƙarƙashin wannan aya. Nan ya kamata mu ja burki. Abinda muka faɗa zaman to dai Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.